Ni Ƙaura bai sani ba, kuma ban ma so ya sani, amma abubuwa ne na alheri wanda yake dole ne mu gaya, mu taya shi jinjina ko kuma mu yi mishi jinjina zuwa gare shi saboda ayyukan alheri da yake muna a jihar Kebbi, domin jihar Kebbi ta daɗe ba ta samu gwamna wanda ke mata ayyuka na alheri ko yake kula da al'ummarta ba irin wannan gwamna Ƙauran Gwandu ba. Sunana Ɗantani Diwo, turakin wakilin Sarkin Zuru, kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, kuma ɗan jam'iyyar APC. Abin da ke tafi da ni domin in ƙara jaddada ma al'umma cewa ni dai babu wani sanayya tsakanina da Ƙauran Gwandu, a mai girma gwamna kenan, amma ina ƙoƙarin ne mu yaɗa manuhohin shi na alheri wanda yake mana a jihar Kebbi, kuma in gaya ma al'umma cewa a waɗanda ke ƙoƙarin su yi mashi zagon ƙasa, insha Allahu babu nasara tare da su, kuma ba za su samu nasara ba. Kuma ina kira mai girma gwamna, ayyukan da yake na alheri ya daɗa ƙarawa, ya hita batun kowa, kamar yadda nake faɗa a kullum, ya rungumi Allah, ya ƙyale kowa, ya bar kowa, don Allah shi ke yi.
Har yanzu wasu suna ganin cewa duk wannan abubuwa da kake kana yi ne domin neman muƙami ko wani gurbi a cikin gwamnati.
Za su faɗi a haka, amma ni kamar yadda nake gaya maka, wallahi ni Ƙaura bai sani ba, kuma ban ma so ya sani, amma abubuwa ne na alheri wanda yake dole ne mu gaya, mu taya shi jinjina ko kuma mu yi mishi jinjina zuwa gare shi saboda ayyukan alheri da yake muna a jihar Kebbi, domin jihar Kebbi ta daɗe ba ta samu gwamna wanda ke mata ayyuka na alheri ko yake kula da al'ummarta ba irin wannan gwamna Ƙauran Gwandu ba. To saboda haka ya zama wajibi mu ne 'yan jiha za mu hito mu yaba shi kuma mu ba shi shawarwari, da fatan kuma shawarwarin da muke bashin Allah da za su yi tasiri a gare shi, kuma ya ƙara runguma al'ummar shi hannu biyu. Muna nan bayan shi 100%.
Kwatsam sai aka ji bayyanan jam'iyyar SDP ta ƙara ƙarfi a Najeriya biyo bayan ficewar tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufai.
To mu dai
Ba barazana bane ga jam'iyyar APC a jihar Kebbi?
A'a, sai dai a wani wuri, amma a jihar Kebbi muna nan daren dandam a APC, kuma Ƙauran Gwandu shine gwamna a 2027 in Allah da. Saboda haka mu jam'iyyar SDP sai dai ta yi barazana a wasu jihohi, amma ba a jihar Kebbi ba, domin ma a jihar Kebbi ba musamman akwai SDP ba.
To yaya kake ganin kamun ludayin jam'iyyar APC la'akari da halin da ƙasar nan take ciki, musamman duba da zaɓen 2027?
Eh, ka san an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Mu dai a jihar Kebbi, tsakanin da Allah, APC ba ta da matsala saboda ayyukan da gwamna yake yi, amma kuma an ce ba ta da matsala a ƙasa baki ɗaya, wannan na yi ƙarya. Akwai matsaloli irin na jam'iyya kuma irin matsalolin da ke ciki, amma a matsayin gwamna dai a jihar Kebbi ko kuma a gwamnatance a jiha, tsakanin da Allah ba APC ba ta da wani abokin hamayya a jihar Kebbi. APC tana nan tsintsiyar ta ɗaya, maɗaurin ta ɗaya, domin har yanzu babu wani babba ko prominent person daga jihar Kebbi wanda ka ji ya shiga jam'iyyar SDP. So saboda haka jam'iyyar APC tana nan daren dan a jihar Kebbi, so bamu da matsala a jihar Kebbi a jam'iyyance dai.
Wani kira kake shi ga mutanen jihar Kebbi na ganin sun goyi bayan Dr. Nasiru Umar Nasiru Idris Ƙauran Gwandu?
To kiran da zan yi, gwamna dai ya shigo yana ta ayyuka, kuma al'umma sun gani a zahiri, da manoma da ma 'yan kasuwa da kowa da kowa. So saboda haka ya kamata kowa ya tsaya ya natsu, wanda ya yi maka kuma ka yi mishi, wanda bai yi maka ba kana iya ɗaukan mataki. Amma a jihar Kebbi dai Ƙauran Gwandu yanzu gaskiya baya da wari, saboda abin da ake so ko kuma abubuwan da ya ɗauki alkawali lokacin kamfen, wala yana nan yana cika su. Duk da dai ɗan adam ajizi ne, amma yana nan yana iyakan ƙoƙarin shi, kuma tsakanin da Allah bai da matsala da kowa, sai dai da yake dama yana da waɗanda ke hasada da shi, kuma hasada ba a raba mutane da hasada. Amma dai a matsayin shi na gwamna, gaskiya tsakanin da Allah bai da matsala a jihar Kebbi a jam'iyyance.